Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa a cikin wannan dare mai albarka. To, Gombawa ɗiban fari ba a kunna mu ba an tashi da mu. Gombawan ɗan majin Gombe. Gombawa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa. Ɗan majin Gombe na farko. Gwamna na farko tun da aka kafa mulkin demokuraɗiyya a Gombe kada na soja, babu gwamnan da ya ayyukan da ya yi a cikin waɗannan shekara 3 tamkar kamar ya yi shekara 13. Yau na ga ababe da yawa na mamaki wanda har ga Allah na ƙara tabbatar da wane ne mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, na ƙara tabbatar da wane ne ɗan majin Gombe, na ƙara tabbatar da wane ne wakilin ilimin na faɗa. Don wasu abubuwan idan aka gaya maka in idonka bai gani ba za ka ɗauka ba haka nan yake ba, amma kuma haka nan yake. Al'umma gaskiya ko da don wannan park ɗin nan da muka je muka gani, yau na zazzagaya sosai, na ga yadda abubuwan suke kuma na ga yadda aka yi abubuwan. Ko don wannan dalilin ya isa a ce yau mai girma gwamna mun zaɓe shi a karo na biyu ba ma tare da hamayya ba. Amma tunda demokuraɗiyya muke yi, dukkan wanda ya shirya wa wahala, da dukkan ga wanda ya shirya wa ɓata wa kansa lokaci, da dukkan wanda ya shirya wa kansa an fi wanda zai fige wa kansa kazar wahala. Don a irin waɗannan ayyuka da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yake yi, bai kamata a ce yana da ma abokin takara ba, amma da yake muna demokuraɗiyya babu matsala. Demokuraɗiyya ta ba da dama, ta ba kowa 'yanci ya fito ya nemi abin da yake so a siyasance, duk da akwai gwamnan kotu. Al'umma, zan kira babban murya, ya kamata a dinga tunani, ana duba, ana hangowa, ana ikirarin cewa wai wani ya fi kowa kai ƙara a kotu har ya karya tarihin wani da sauransu. Shin al'umma, wane ne za mu zaɓa a gwamna? Irin wannan mutumin shi muka ga ya dace, mutumin da an mar shaida fitina da ƙiriniya da hassada husuma. Yaushe ne da mutumin da kullum yana hanyar kotu domin rashin sanin mutuncin ɗan adam, darajar ɗan adam, martaban ɗan adam, shi a ko da yaushe ci mutuncin kowa ba abin matsala ba ne a gare shi ba. Yaushe ne har ana yi wa mutum ikirari shi yake da cases a kotu fiye da wani, har ya karya tarihin wani? To shi kenan, shin jama'a za mu zaɓi mai cin mutuncin al'umma, mai tozarta al'umma, wanda ya yarda da ɗagutu? Koko za mu zaɓi zahiri, abin da idonmu ya gane mana, da abin da ya iso mu har inda muke, da ayyuka da yake yi na mora wanda mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yake yi? Yana daga cikin abin da ya sa muke ƙaunar mai girma gwamna, muke son mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, kuma muna tare da shi babu gudu babu ja da baya, ba don komai ba saboda ya yi abin da ya kamata a ce mun yaba mar daga nan har Allah ya yi sanadiyar barin mu duniya. Don mun san dukkan rayayye da yardar Allah wata rana zai zamto macece. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu, ya yafe musu zunubansu. Kun ga ayyuka da muke kawo muku, mun kawo muku na wannan ruwa da ake yi a nan, wanda kuma zai ba wa irin su Tumfure da wancan park ɗin da mai girma gwamna yake yi da sauransu. Don yau na shiga wannan wuri, na ga trailer park ɗin nan, yadda ka san filin jirgin sama. Idan kana tsaye ta nan ba za ka hango ƙarshensa ta can ba, idan kana tsaye ta kudu ba za ka hangi ƙarshensa ta gabar ko yamma ko kudu ko arewa ba. Kuma abubuwa da dama sun bani mamaki ayyukan da muka samu mai girma gwamna ya yi, duk da an bar masa kango ne. Kangon nan tun 2012 aka fara aikinsa, har yau ba a ƙare aikinsa ba. Yau mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a cikin shekara 3, al'umma, ya zamto mana, in har muna kishin ƙasarmu, muna son ƙasarmu, muna ƙaunar ƙasarmu, muna ƙaunar al'umman ƙasarmu, muna son ƙasarmu ya kasance tana ci gaba, babu wanda ya cancanta ya dace da ya fi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Wallahi har a raina ina faɗan wannan. Sai dai mutumin da baya son ci gaban al'umma, baya son ci gaban ƙasarsa, baya kishin ƙasarsa, baya kishin al'ummar ƙasarsa, ba zai alfahari da ƙasarsa ba kuma. Wannan idan ya fito yana huhu lahu ko ho ho ho, ba za mu damu da shi ba, ba za mu yi tunani a kansa ba, saboda dama mun san buƙatarsa ya kawo shi, ba wai al'umma ne a gabansa ko jihar ba ne a gabansa. Shikenan, ka je can ka tafi kotun ka ringa kai ƙara, tunda kai juninka a koda yaushe ka ci mutuncin mutane, ka tozarta su, ka wulaƙanta su. Allah bai wulaƙanta su ba, ba za ka tozarta su ba, saboda Allah bai tozarta su ba. Da haka muna nan babu gudu babu ja da baya. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya namu ne, ba za mu bar shi ba, ba za mu daina yin sa ba in har muna ikirarin muna kishin ƙasar mu, in har muna ikirarin muna kishin al'ummar ƙasar mu, in har muna ikirarin kayukan mu, ko muna so mu ma a kawo mana ci gaba yadda ƙasar mu za ta yaɗu a duniya a santa. Duk da ma ababe da yawa muna ɗan samun matsala na media, amma da yardar Allah abubuwa suna ɗaukan seti tun da aka kawo mana gara. Allah Ubangiji shi ma ya masa jagora, saboda na ga mutum ne wanda ya zo da kishi, wanda ya yunƙuri ya ga cewa ya kawo ci gaba da dama.
Shi ma wa jiharsa ya contributing wasu abubuwa. Mai girma gwamna, muna maka godiya na musamman bisa jajircewa wannan aikin. Namijin ƙwarai ne kai, ka cancanta, ka dace, ka kai, sai dai wanda baya son ƙasarsa ko baya ƙaunar al'umman ƙasarsa ko baya son ci gaban ƙasarsa ko baya son ci gaban kansa shine wanda ba zai so ka ba. Allah ka raba mu da sarkin fitina, Allah ka raba mu mai yawan zuwa kotu ba don komai ba saboda ya ci wa mutane mutunci, ya tozarta su, mutumin da bai san addini ba, baya kishin addini ko baya bin tafarki da koyi na sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Addinin mu ya koya mana yafiya, addinin mu ya koya mana mu yi mu'amalat mai kyau tsakanin al'umma. Don haka wannan wanda ya zo yana cewa zai shugabancin nan, ku tabbatar da cewa shugabanci irin wannan shugabanci ne na Idi Amin Dada. Ɗan Gombe 4 plus 4 da yardar Allah, ko gizau, ko gizau, ko gizau, ko gizau.